Guda shida na uku kenan shine imani da littattafai. Shi kuma wannan imani da littattafan Allah, shi kuma ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine mutum ya tabbatar kuma ya yarda da cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wasu littattafai ga manzannin shi. Abu na farko ke, imani da littafan Allah ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Na farkonsu, mutum ya tabbatar ya yarda da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wasu littattafai ga manzannin shi. Mun gane abin ko? Kuma cewa lalle su littafan nan daga wurin Allah Maɗaukakin sarki suke. Abu na biyu daga cikin abubuwa guda huɗu da imani da littattafai ya kunsa shine mutum ya tabbatar ya yadda da ingancin abin da a cikin waɗannan littafan, na labarin da littafan ke basuwa na abin da ya gabata da abin da ke tafe da hukunce-hukuncen da ke cikinsu. Illa kawai sauran littattafan da aka canza wanda Allah bai ɗau alkawalin kare su ba, to kaga su babu cewa wai ka yadda da su, irin a Old Testament da a hannun Yahudawa yanzu da New Testament da a hannun Kiristoci, kaga su an garwaya su, ba ana nuna kai imani da su ba, aka dai imani da asalin littafan a Taurat da Injilar, wanda ake da tabbacin yana nan lafiya lau, ba a garwaya ba, a ƙara ba, a yi ba, shine Alƙur'ani. To sai ka yi imani da su. Abu na abin nan, abu na uku daga cikin abin da ya shafi imani da littattafai shine mutum ya tabbatar ya yarda da abin da ke cikinsu na hukunce-hukunce. Ka tabbatar ka yi imani da abin da ke cikinsu na hukunce-hukunce. Wancan na biyu, ka tabbatar da ingancin cewa ingantattu ne, amma abin da ba a canza ba. Shi ko wannan na uku, ka tabbatar ka yarda da abin da ke cikinsu na hukunce-hukunce, in har hukunce-hukuncen ba su saba ma tamu shari'ar ba, ma'ana in hukunce-hukuncen ba su saba ma abin da ƙur'aninmu ya kunsa ba da kuma ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In hukunce-hukuncen sun ci karo da su, to za ka bar hukunce-hukuncen da ke cikin wa'incan, sai ka tabbatar ka yadda ka bi ka yi aiki da hukunce-hukuncen da ke cikin namu littafi, don shi ne mai hukunci a kansu, shi Alƙur'ani duk ya game su, su ko ba su game da shi ba gaba ɗaya. Na huɗu daga cikin imani da littattafan Allah, wato shi ne mutum ya imani da sunayen littattafan nan da aka faɗa mana sunayensu, ka yadda da su, ka tabbatar da su, ka yadda da su da waɗannan sunayen, irin Attaura da aka saukar ma Musa, da abin nan Zabura da aka saukar ma Dawud, da Injila da aka saukar ma Isa, da kuma Suhufi Ibrahim, da kuma Alƙur'ani da aka saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yadda suke da waɗannan sunayen, ka tabbatar da su, ka yadda da su. Saura kuma da ba a gaya mana sunayensu ba, to sai ka tabbatar ka yarda da su ba tare da zaɓa musu wani suna ka sa musu ba da kanka. Allah ya tsare. Abu na huɗu, ko mu ce ginshiki na huɗu ko.